A demokradiyance ana soya mutum akan kujera idan har babu wani sahihiyan ci gaba da aka samu a ƙarƙashin shugabancin shi.
Mutum ko kai ɗan adawa, ka sani dai a yanzu in aka shigo jihar Adamawa an ga canji. Dama kuma mun kawo gwamnati don canji ne, ba mun kawo gwamnati wai don ta zo ta yi wa addini ba, a'a, ta zo ta yi wa mutanen aiki. Kaga duk lokacin da muka kawo kabilanci ko addini, to mun ɗauki hanya ta rusa kanmu. Shugaban musulmai su aka kira aka zauna da su, me kuke so a yi muku? Suka ce motoci. Mai girma gwamna ya ce ku je ku sake yin tunani. Suka je suka sake yin tunani, me kuke so? Suka ce motoci. To me kasan zaka yi wa wayannan mutane? Ana ce Ahmadu Umaru Fintiri baya son musulmi. Musulmai nawa muka yi gamna? Muslim Council wanda muke da shi gata nan a cikin Yola, wa ya zo ya gina ta? Ahmadu Umaru Fintiri. Gadon malantaka na fita, amma ina so in tabbatar maka kiyaye wanda Ahmadu Umaru Fintiri yake yi a gefen ibada, wallahi ko ni ba na yin shi. Ka shiga Government House ko yanzu nan, in aka ce maka 12 yayi, duk abun da Ahmadu Umaru Fintiri yake dakatarwa yake. Ahmadu Umaru Fintiri kuma duk wani sallah daga kamsu salawat har da sallan Juma'a masallaci yake zuwa yayi shi, kowa shaida ne. Asham dai an sani wani gamna ba ko wani gamna bane in ba cikin gidan shi yake asham ba. Ahmadu Umaru Fintiri yana fita har masallaci ya je ya asham. Kuma tahajjudi kowa ya sani tahajjud ana yi, yana tafiya har a gannan.
In ka tambayi mutane da yawa menene ci gaba, menene kuma mahaɗin ci gaba da maganan addini, ba za su iya bambantawa ba. Tashin farko da aka samu gwamnati da take yin aiki a cikin ƙaramin lokaci a ɓangaren hanyoyi, asibitoci, makarantu, musamman ɓangaren noma da kiwo. Wasu an yaudare su da fiskan kabilanci da ɓangaranci, suka shiga suka ba da goyon baya cikin duhu. Allah kuma ya yi an yi zaɓe, Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri shine yake akan gaba. Fiskan addini bai samu ba, fiskan ɓangaranci bai samu ba, domin Fintiri yana aiki ne bai ɗaya a matsayinsa na gamna wanda ya rantse zai wa Adamawa aiki.